Soyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin Zuciya shiri ne da ke da nishaɗi. Masoya za mu samu nutsuwa a ciki mu ji sauƙi. Mu gane duniya da faɗi, a so ilimi yana da daɗi. To kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce kwata-kwata halayyan Kasim ɗan gidan Abba Kabiru ba shi da kyau, domin tun da ya je ƙasar waje yin karatu babu abin da baya yi na rashin mutunci, shine shan giya har da neman mata. Idan ya kyalla ido ya ga mace, burinsa bai wuce ya za a yi ya samu rabansa daga gare ta ba. To duk wannan abin da yake yi bai sani ba ashe Bello ya san komai, domin akwai wani abokin aikinsa ya san shi Kasim ɗin, kuma shi ke bawa abokinsa labari. A nan ne Bello ya ji dukkan abin da Kasim yake aikatawa. Domin har nuna Bello hotonsa ya yake cewa kaga shi ma ɗan garinku ne, kuma iyayensa mutanen Jikamshi ne. Yaƙe kawai Bello ya yi lokacin da ya ga hoton, bai nuna wa abokin nasa ba ya san Kasim, ballantana ya ce har sun haɗa wata alaƙa da shi. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin isa da takama ya kama hanyar ƙofar da za ta sada shi da babban falon gidan. Yana tafe yana cilla kiɗin motarsa. Kofar falon na glass ne, idan na waje zai shigo yana ganin na ciki. Tun a lokacin idanuwansa suka fara masa tozali da Anisa, barin ma hannayenta da suka fara jan hankalinsa. Sai da ƙofar ta gama tantance shi sannan ta wangale ta buɗe, ya sawo kansa cikin falon cikin sanyayyar sallamarsa. Anisa ta yi nisa cikin game ɗin da take yi, bata ma ji shi ba. Ƙara gyara zama ta yi tana ƙara sarrafa game ɗin cike da salo. Har ɗan kwalinta ya zame gaba ɗaya, kitson kanta ya bayyana. Cikin daskarewar numfashi da sarƙewar murya, Kasim ya buɗe baki yana ƙarewa Anisa kallo, domin lokaci ɗaya ya jikinsa ya saki. Duk yawon duniyarsa bai taɓa haɗuwa da yarinyar da ko gama kallon fuskar ta bai yi ba, ya ta tafi da imaninsa. Cikin sanyin murya mai cike da yaudara ya furta, "Tsarki ya tabbata ga Allah, shugaban halittun duniya, wanda ya yi wannan kyakkyawar halittar." Ya faɗa yana kafe ta da ido. Kamar daga sama Anisa ta ji wata murya na magana, cikin sauri ta ɗago kanta. Karafko idanuwansu suka haɗu waje ɗaya. Cikin numfashi sama-sama Kasim ke kallon Anisa, yana jin wani abu na yawo a cikin jikinsa. Karon farko a tarihin rayuwarsa da ya haɗa ido da mace ya ji baya buƙatar ya lashi zumarta, so yake yi ya dawwama yana ƙaunarta kuma ya dinga kallon kyakkyawar fuskar ta. Zuciyarsa gaya masa take yi da kai wannan cute face ɗin ta dace. Anisa kam kallon ne ya sanyaya mata jiki, ta sauke idanuwanta. Lokaci ɗaya tana miƙewa, ɗan kwalinta ta ja ta ɗora a kanta, cikin sanyin murya ta ce, "I'm sorry, sannu da zuwa, zauna," ta faɗa tana ƙara kallonsa, tana so ta tuna inda ta san shi. Shi ko murmushi yayi sannan ya ce, "La, no problem, kar ki damu, na fi ki jin daɗin hakan domin idanuwa na su samu damar kallon ki da kyau," ya faɗa cike da bariki. Lokaci ɗaya kuma ya sakar mata ido. Wani iri Anisa ta ji, ba ta yi magana ba ta fara taku za ta bar falon. Rigar jikinta na rawa, kowane sako na jikinta yana motsawa. Gaba ɗaya Kasim sai ya ji ya kasa control ɗin kansa. Da mayan idanuwansa ya bi ta da kallo har ta fice daga falon, wanda tana ji a jikinta cewa idonsa na yawo a kanta. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya karasa kusa da Junior, ya saka hannu ya ɗauke shi yana cilla shi sama. Shi ko yana bangala dariya, domin tun da ya shigo yake mika masa hannu yana zullo, domin haka Junior yake ya fi son maza su ɗauke shi fiye da mata. Yana tsaye yana wa Junior wasa, Anisa ta dawo. Wannan karan ta sanya wani ƙaramin hijabin ta fari. Cikin kallon ido cikin ido ta ce, "Ka ƙaraso ciki mana, ka tsaya a nan." Limshe mata ido yayi ya ce, "To, ai ba ya min jagora ba ne, shi yasa na tsaya a nan ɗin." Murmushi ta yi sanan ta ce, "La, ba haka ba ne." Yana kallon ta ya ce, "To yaya ne?" Kallon ta yayi ƙur cikin idanuwanta, ita ko ta sauke idanuwanta ƙasa sannan ta juya tana faɗin, "Afuwan, yanzu mu shiga ciki ko?" Bayan ta yabi da kallo yana faɗin, "An gama, princess." Wani iri Anisa ta ji, sai nana ta sunan take a cikin ranta, duk da ba yau ne karo na farko da maza ke nuna sha'awarsa a kanta ba, amma wannan shine karo na farko da wani namiji ya yi mata magana ta ji ya burge ta. Falon Anti Rahila suka shiga, waje ta nuna masa ya zauna, sannan ta shiga kwalawa Alheri kira. Da hanzari ta fito, nan ta umarce ta da ta kawo Kasim abin sha da ruwa. Kallonsa ta yi tana faɗin, "Anti Rahila na ciki, bar na kira ta." Da sauri ya ce, "No, ƙyale ta, dawo mu gama magana princess, idan zan wuce sai ki kira ta magaisa." Da baya nesa ta dawo ta zauna kan kujerar da ke kallonsa.
Bai samu zarafin magana ba Alheri ta shigo cikin yunifom ɗinsu, domin kaf ma'aikatan gidan suna da yunifom. Katon faranti ne cike da abin sha. Dan madaidaicin tebur ɗin da ke gabansa ta ajiye, sannan ta ɗauki kofi ta tsiyaya ta miƙa masa. Karɓa yayi yana faɗin, "Nagode." Kwaf ɗin ya saka a bakinsa yana kallon idanuwa Anisa, ita ko ta sunkuyar da kanta tana wasa da adon doguwar rigar da ke jikinta. Sai da ya gama sha ya mai da kofin kan farantin, sannan ya yi gyaran murya. Da sauri Anisa ta ɗago, cikin ɗage mata gira ya ce, "Ya, kin san ni?" Girgiza kai Anisa ta yi, sannan ta ce, "Na so na gane ka, amma na kasa tuna inda na san ka." Murmushi yayi ya ce, "Ayya, ni ko kin ga ina ganin ki na gane ki." Ido ta waro ta ce, "Da gaske? To wace ce ni din?" Dariya ya saki yana gyara wa Junior zama wanda ke ta wasansa. Cikin muryar takama ya ce, "Ah, ka ji wayo, ba zan faɗi sunan ba, sai dai na baki satar amsa, ba ke bace kanwar Anti Rahila da ke zaune a wajenta?" Ya faɗa yana kallanta, domin bai sani ba canka kaɗai yayi, saboda bai taɓa kataran zuwa gidan sun haɗu da Anisan ba, domin ya fa zuwa lokacin tana Zamfara. A bakin Zubaida ne ma yake jin labarin wata kanwar Anti Rahila na zauna a wajenta, kuma yana ganin Anisa jikinsa ya bashi ita ce, domin suna matuƙar kama da Anti Rahila. Dariya ta yi sanin ta ce, "La, da gaske kuwa ka san ni, ni ko na rasa inda na san ka." Dariya ya yi mata ya ce, "Sunan ki wama?" Cikin sauri ta ce, "Anisa nake." Dariyan nasara ya yi mata cikin sauke idanuwansa akan ta ya ce, "Wow, nice name, Anisa," ya faɗa yana dariya. Lokacin ta gano wayo ya yi mata, harar wasa ta yi masa ta ce, "Zan rama ne." Bai ce mata komai ba illa ido da ya zira mata kawai yana kallanta. Abin sai ya dame ta, ta sunkuyar da idon ta ƙasa tana jin gabanta na faɗuwa. Cikin sarƙewar murya ta ji ya ce, "Kin san Zubaida?" Kanta ta ɗago tana kallonsa. Lokaci ɗaya ta ce, "Zubaidan gidan Abba Kabiru?" Kai ya gyaɗa mata cikin dariya ta ce, "Eh, sosai kuwa, ita da Zulfa ta gidan Abba Garba, ai suna zuwa hutu nan sosai." Cikin sanyin murya ya ce, "To ni wanta ne." Baki Anisa ta riƙe ta ce, "Ko da na ji, fuskar ta nake gani, shi yasa na rasa inda na san ka." Bai ba maganar ta muhimmanci ba, ya tsare ta da ido cikin dakewa ya ce, "Anisa." Idanta ta saka cikin nashi, suna kallon juna na wani lokaci, sannan ya ce, "Kina so na? Za ki aure ni?" Nan da nan ta ci gaban tana faɗuwa sosai. Cikin rawar baki ta ce, "So kuma? Ban gane ba." Miƙewa ya yi ɗauke da Junior ya iso gabanta, kawai sai ya durƙusa kan kafafunsa har gwiwoyinsa na gogan na Anisa. Baya ta ja da kafarta tana kallonsa cikin wani yanayi, kallonta shi ma yake yi ya ce, "Eh, so na ce Anisa, tun shigowa ta da idona ya haɗu da naki, na cikin sace min zuciya, na ji na samu matar aure na. Please Anisa, kar ki ce a'a, ki amsa min, za ki aure ni." Ƙura masa ido ta yi tana gasgata gaskiyarsa. Cikin ajiyar zuciya ta ce, "Eh." Bata karasa ba Kasim ya riƙo hannunta guda ɗaya yana faɗin, "Na gode sosai princess, zan tabbatar da kin fi kowace mace dacen samun gwanzon namiji kamata," ya faɗa cike da farin ciki. Da sauri Anisa ta janye hannunta lokacin da ta ji wani iri a jikinta, domin wannan shine karon farko kenan da wani namiji ya taɓa taɓa ta, kuma ta ji wani irin bakon alamar ya shige ta. Saurin miƙewa ta yi tana faɗin, "Nifa ban." Maganar ta ta makale lokacin da ya sakar mata idanuwansa da suka canja launi suna kallonta. Shiru ta yi ta kasa magana, sai ma sun koyar da kai da ta yi, ta koma ta zauna tana wasa da gefen hijabinta. Gefenta Kasim ya zauna yana ci gaba da mararece mata. Yana gaya mata kalamai masu sanyaya jiki wanda ga dukkan alamu maganganun nasa suna tasiri a cikin zuciyar Anisa. Suna cikin wannan halin ne Anti Rahila ta sako. Ganin Kasim kusa da Anisa kuma yayi ƙasa da murya sai abin ya bata mamaki. Ita ce ta katse su cikin mamaki take faɗin, "A'a, wa nake gani haka kamar Kasim?" Da sauri suka ɗago suna kallanta. Tashi yayi daga kusa da Anisan ɗauke da Jiniyo yana faɗin, "Ni ne Anti Rahila, mun zo workshop ne a nan Abuja na kwana 4, so gobe ne za mu koma Kaduna, shine na biyo mu gaisa. Ina zuwa kuma Allah ya haɗa ni da matar aure na." Dariya Anti Rahila ta yi tana faɗin, "Ikon Allah, ina matar auren naka?" Ta faɗa tana son tabbatar da zarginta. Cikin fara'a ya nuna Anisa yana faɗin, "Gata nan Anti Rahila, princess ɗina kenan." Baki Anti Rahila ta riƙe tana kallon Anisa da ke kyaftawa Kasim ido. Dundu ta kai mata baya cikin dariya take faɗin, "Ja'ira sai ya gaya min." Bayan ta Anisa ta dinga shafawa cikin shagaba ta ce, "Kai Anti Rahila, kin kusa cire min ƙashin baya fa." Da sauri Kasim ya juyo gare ta, jiki na rawa yake faɗin, "Wayyo, da gaske? Mu gani princess," ya faɗa yana kallanta cike da tsumewa. Da sauri ta ce, "Ba fa komai," ta faɗa tana kau da kai gefe. Dariya kawai Anti Rahila ke musu, cikin ranta tana jin daɗi domin dama babban burinta kenan Anisa na gama makaranta ta samu miji ita ma ta yi aurenta. Kuma har ga Allah za ta fi kowa murna tunda ita bata gama kusar Kasim ɗin ba.
Nan dai ta zauna suka ƙara gaisawa da shi. Junior ne ya fara kuka, sai ya miƙa mata shi. Cikin maraice murya Kasim ke ƙara sanar da Anti Rahila shi fa da gaske yake, domin idan ya koma Kaduna, in zai je Katsina weekend, da maganar zai je wa Abba Kabiru, dan Allah za a bashi Anisa. Jin haka yasa Anisa ta tashi da gudu ta bar falon, suka bi ta da dariya kawai. Anti Rahila ta ce, "Kada ka damu, ai ba matsala, kawai ya fara tuntuɓar iyayensa ya ji." Da haka suka bar maganar. Nan yake tambayar ta lambar wayar Anisa, ta ce masa ai ba ta da waya saboda makaranta, sai ta yi kandi. Jikinsa na rawa ya ce, "Anti Rahila, ba zai yiwu ba na dinga nesa da ganin princess ɗina, kuma muryarta ta dinga yi min shamaki. Da zarar sa Abba sun zo zan siya mata waya, Daddy ya yi haƙuri kawai." Kallonsa kawai take tana dariya saboda ganin yadda yake rawar kafa. Sun daɗe suna hira, sannan ta yi masa jagora zuwa ɓangaren Dada. Suka gaisa, ya zube mata kuɗi masu yawa tana ta saka albarka. Hibba ma haka ta ɗane shi tana murnar ganin Uncle Kasim. Anti Rahila ta ce wa Dada toshiyar baki ne Kasim ya bata saboda ya ga 'yar gidanta yana so. Cike da mamaki da fara'a Dada ke faɗin, "To haka ne, shi yasa naga ta shigo da gudu ina magana amma aka yi banza da ni aka shige ɗaki. To maza ƙaro kuɗi domin waɗannan sun yi min kaɗan. Kuma na janye godiyata domin ɗiyata ta musamman ce." Nan aka saka dariya gaba ɗaya, duk da wasa take masa, amma cike da shauƙin soyayyar Anisa bai san lokacin da ya sake damƙo wasu kuɗaɗen ya miƙa wa Dada ba. Ta ko amshe tana faɗin, "Kar ka damu, Anisa ta zama taka, ka kwantar da hankalinka kamar kana saman jirgi mai ya ƙare." Anti Rahila ta saki dariya ita da Kasim. Bai wani jima ba yace zai tafi. Kire-kire Anisa ta ki fitowa daga ɗakin. Cikin bada umarni Dada ta ce, "Kaga mu, shiga ka same ta." Farin shiga ce. Da hanzari ko ya shige bedroom ɗin Anisa, tana kwance da ciki tana murmushi ita kaɗai. Ta ji maganar sa a saman kanta, da sauri ta miƙe zaune tana zaro ido. Gaban gadon ya durƙusa yana kallon ta, cikin sanyin murya ya ce, "Zan tafi princess, amma ina ji kamar zuciyata tana zafi. Gaskiya ba zan iya komawa Kaduna ba sai na zo na ganki da safe, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi, sannan ta sako daga kan gadon tana faɗin, "Nema mun kusa komawa makaranta." Ya matsa fuska yayi ya ce, "Haka anti ta gaya min. Allah da a ce baki kusa kammalawa ba, sai dai ki karasa karatun naki a Kaduna. Ba zan yarda da wata boarding school ba, amma babu komai, yanzu ma duk visiting muna tare princess." Da kallo ta bishi tana mamakin yadda lokaci ɗaya ya ruɗe a kanta. Tare suka fito daga ɗakin. Nan ko Dada ta shiga yi mata tsiya. Da sauri ta bar falon tana rufe fuska. Nan ya bawa Anti Rahila kuɗi ita da Hibba da Junior, sannan ya yi musu sallama ya fito. A harabar gidan ya iske Anisa tsaye tana jiransa. Ranar Kasim bai bar gidan ba sai da ya gama dasa ƙaunarsa a zuciyar Anisa. Ta ji ko bata fara son sa ba yana burge ta, gashi tana jin wani abu game da shi. Sun rabu da cewa idan ya samu lokaci zai biyo gobe da safe, idan kuma ta ji shiru to ya wuce, za su yi magana ta wayar Anti Rahila. Kuɗi da yawa ya ɗebo daga aljihunsa ya bawa Anisa, amma ƙememe ta ƙi karɓa. Da ya matsa mata sai ta fara ƙwalƙwal da ido za ta yi kuka. Dole ya ƙyale ta, amma kuma ta ƙara samun wani matsayi mai girma a cikin ransa. Sallama suka yi, ya shiga mota ya fice daga harabar gidan suna ɗaga wa juna hannu. Tare da ya tsaye a wajen tana jin kanta kamar ba ita ce ba. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta juya zuwa cikin gidan. Wani ɓangare na zuciyarta na murnar samun namiji kamar Kasim wanda bata taɓa mafarkin samu ba. Washe gari Kasim bai samu dawowa ba, ya dai kira ta wayar Anti Rahila ya sanar da ita sun wuce Kaduna. Basu wani jima suna waya ba ya yanke kiran da cewa za su yi magana idan ya isa Kaduna. Tunda Kasim ya koma Kaduna, ko da yake yayi masa yawa bai hana shi bawa soyayyar Anisa kulawa ba. Wani suke suna waya da ita ta wayar Anti Rahila. Kafin a rufe sati zuciyar Kasim ta rufe ta kulle, babu wacce yake ji da gani sai Anisa. Ita ma duk da bata taba soyayya ba, amma tana jin daɗin soyayya da Kasim, ko banza yana burge ta, kuma gashi babu laifi ya iya soyayya ga iya tsara kalamai. Lokaci kaɗan ya samu matsugunni a cikin zuciyarta. Hatta da ya Muktar ya samu labari ya yi murna sosai, shi ma har da shi yake taruwa ana tsokanar Anisa. Bai nemi Kasim ba tunda Anti Rahila ta ce ya bari shi Kasim ɗin ya neme shi kamar yadda ya ce. Sati 2 da haɗuwarsu Anisa ta koma makaranta, yayin da kuma satin suka rabu da Kasim akan zai je weekend Katsina ta taya shi da addu'a domin zai gabatar da maganar su a wajen Abba. Da fatan alkhairi ta bi shi suka rabu cike da kewa har da kukansa wai zai yi kewarta, yanzu ba zai ganta ba kenan ko ba zai ji muryarta ba har sai nan da sati 4. Da ƙyar ta lallashe shi ya haƙura. Da farko ma ta bare mata ya Yayi akan shine zai zo ya kai ta makarantar. Haka suka yi sallama, kowanne zuciyarsa babu daɗi saboda zuciyoyinsu sun saba da juna. Kimanin ƙarfe 11 na safiyar ranar Asabar, Kasim ya isa makeken gidansu. Sai da ya fara isa ɓangaren sa, ya yi wanka, ya sauya kaya, ya iso cikin falon gidan inda ya ci karo da Hamdiya tana zaune tana kallo. Ganin sa ya sanya ta miƙe tana mai sanda zuwa. Fuskar sa babu Nuri, ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana faɗin, "Yaushe kika zo ke kuma?" Kanta na duƙe ta ce, "Mun kwana 2 ya Kasim, gobe ma za mu koma, mun zo hutu ne ne da ya Ummu." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Okay, kuna wani aji ne yanzu?" Cike da girmamawa ta ce, "Ni ina JSS 3, Ummu kuma tana SS2." Kai ya jinjina ya ce, "Okay, kuma da hankali, banda wasa, kun ji ko? Abba na gida?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana fiddo da wayarsa cikin aljihun bakin wandon da ke jikinsa. Kai ta gyaɗa sannan ta ce, "Insha Allahu yaya. Eh, Abba na nan, Umma ma tana nan a ɓangarenta." Bai ce mata komai ba, illa miƙewa da yayi ya nufi ɓangaren da zai sada shi da sashen Abba Kabiru. Nan ya sake cin karo da Ummu Salma ta fito daga falon Umma. Rankwafawa ta yi tana gaishe shi, kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai, ya amsa ciki ciki. Da kallo ta bi shi tana tura baki, a ranta tana faɗin ya Hashim ya fi shi kirki sosai. Shi wannan kullum fuskarsa babu annuri. Bai je ta ba, amma ya ga sanda ta tura masa baki, bai bi ta kanta ba domin shi a yanzu Anisa ce a gabansa. A ƙofar falon ya tsaya yana doka sallama. Hajiya Karima da suke kira Umma ta amsa masa a lokacin da take miƙa wa Abba Kabiru tiɗin da ta haɗa masa. Ya karɓa kenan Kasim ya sawo kansa falon, ya zame takalman ƙafarsa. Kusa da Umma ya zauna, wacce ke zaune kusa da Abba Kabiru akan kafet yana karyawa, domin ga kayan karyawan nasa nan akan wani katon tire a gabansu. Cikin sanyin murya ya ce, "Abba, barkanmu da safiya. Umma, ina kwana?" Dukkaninsu suka amsa cikin sakin fuska, sannan Abba Kabiru ya ce, "Kasim, yanzu kake tafe, ya wajen aikin naka?" Ya faɗa yana kurɓar shayin da ke hannunsa. Cikin girmamawa Kasim ya ce, "Eh Abba, lafiya ƙalau, babu wata matsala." Abba Kabiru ya ce, "Masha Allah." Daga haka falon ya ɗau shiru, Abba Kabiru na ci gaba da kurɓar shayinsa. Sannan ya dire kofin shayin yana faɗin, "Ke ko Karima, wani lokacin kina da wauta, kin ga yaro ya dawo da safe, amma baki haɗa masa abin kari ba, kila ma bai karya ba, amma kin zauna kin zuba masa ido. Haba." Sai kawai ya saki tsaki cike da jin haushi. Fuska Umma ta ɓata sannan ta ce, "Ikon Allah, Alhaji, shi Kasim ɗin yaro ne, balle a ce sai an haɗa masa, ko kuwa gidan baƙonsa ne, kaga idan yana buƙata, ai da kansa zai shiga kicin ya nema." Ta faɗa tana kau da kai. Dariya Abba Kabiru ya ce, "Wannan ba hujja bane, ko da yake ɗan gida, a matsayin baƙo yake zuwa yake yi tunda ba nan yake zaune ba." Baki ta taɓe kafin ta yi magana, Kasim ya yi saurin cewa, "A'a Umma, babu komai, na riga da na tsaya akan hanya na karya, sai dai ko zuwa anjima." Dariya Umma ta yi ta ce, "To, ka je ma kai da ka damu kanka." Harara ya jefa mata sannan ya ci gaba da shan shayinsa. Umma na dariya ƙasa ƙasa. Kasim ma sai ya murmusa sanin halin Abba Kabiru yana da faɗa sosai, Umma ce kuma daidai shi. Cikin girmamawa Kasim ya ce, "Abba, dama yana son na yi magana da kai ne." Abba Kabiru na sauke kofin hannunsa ya ce, "To fa, wace magana kenan Kasim?" Kan Kasim na ƙasa ya ce, "Kan maganar yarinyar da nake nema ne." Gaba ɗayansu suka zuba masa ido. Cikin fara'a Umma ta ce, "Masha Allah, a ina ka sami yarinyar, kuma 'yar gidan wane ne?" Ta faɗa tana kallon Abba Kabiru wanda ya muskuta yana faɗin, "Ina jin ka Kasim." Cikin ƙarfin hali Kasim ya ce, "To shine nake so a tura can gidansu ɗin." Abba Kabiru na murmushi ya ce, "Ba matsala, 'yar gidan waye yarinyar?" Cikin sanyin murya ya ce, "Ai 'yar gida ce Abba, a gidan ya Muktar take." Daga Abba har Umma ido suka sakar masa, sannan Umma ta ce, "Gidan wane ya Muktar ɗin? Ba dai na Abuja ba?" Kai ya gyaɗa ya ce, "Eh, nan fa Umma, ƙanwar matarsa ce Anti Rahila." Kafin ma Abba ya yi magana, Umma ta zabar ta ce, "Ba dai wannan shegiyar mara kunyar Anisan ba?" Kallon ta Kasim ya yi cike da mamaki sannan ya ce, "Eh, ita, kin santa ne Umma?" Da kowa ta yi masa ta ce, "Ban sani ba, uban waye bai san wannan mara kunyar ƙanwar Rahila ba? Kul ɗinka Kasim, ba da yawuna ba, nan idan ƙanwarka ta je hutu babu cin kashin da bata mata, kai ko zuciya ba ka da shi? Alhaji, kar ka manta duk bin yaron nan Bello da muke yi ya so Zubaida, amma abu ya faskara sai ma tozarci ne ya biyo baya. Kai saboda baka kishin iyayenka ko kunya baka ji, sai ka zo ka ce za ka aure ta? To ba za ka aure ta ba. Kowa ya ji kanasa ya sha ehe." Ta ƙarashe maganar tana huci. Daga Kasim har Abba Kabiru da ido suke binta, jikin Kasim yayi sanyi, cikin kwantar da murya ya ce, "Kar ki ce haka Umma na, maganar Bello daban.
Kar ma ki sako Anisa cikin maganar dan babu ruwanta, kuma idan kin duba shi ya Muktar ɗin ai ba shi da matsala, kuma ƙanwar matarsa ce. Harara Umma ke maka masa har ya gama magana. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan, Abba Kabiru ya ɗaga mata hannu yana faɗin, "Ya isa haka Karima, ba na son hayaniya. Kai Kasim, kawai ka haƙura tun daga abin da mahaifiyarka ta ce, kuma ko ba haka ba neman hankali na bai kwanta da yarinyar nan ba. Idan aure kake so ka je ko'ina kake so a cikin ƙasar nan ka nema, ni kuma zan shige maka gaba." Wani faɗuwar gaba ta samu Kasim nan ya marerece yana faɗin, "Abba, kar ka yi min haka dan Allah, wallahi ina son Anisa, ba zan iya auren kowace mace ba." Galala Umma ke kallonsa, sannan ta ce, "Ka ji ko Alhaji, abin da nake gudu kenan, ba ta bar shi haka ba. Kai ko Muktar ɗin ma fa ba haka kawai Rahila ta bar shi ba, baƙaƙen kanurin nan ba kirki ne da su ba. Sai su juya maka kan yaro kwata-kwata baya ji baya gani, daga su sai dangin su. Ina wallahi a hirɗinka." Kallanta kawai Abba Kabiru ke yi, sannan ya maida kallonsa kan Kasim wanda idanuwansa suka sauya kala suka yi jajir saboda ɓacin rai. Cikin lallaɓi Abba ya ce, "Ka bar abin da iyayenka suka ce ba su so, kila ba alkhairi ba ne, tashi ka je, Allah ya yi maka albarka." Kasim ya yi sukutu kamar zai yi magana, sai dai kuma ya fasa. Ya miƙe yana rangaji ya fice daga falon. Umma ta raka shi da ido, ta juyo za ta ci gaba da magana, Abba Kabir ya ɗaga mata hannu yana faɗin, "Kin ga Karima, ya ishe ni haka nan, na ce a bar maganar nan ba shi kenan ba, mitar menene kuma zaki dame ni da shi?" Tsaki ya saki sannan ya nufi hanyar bedroom yana faɗin, "Malama, zo ki fito min da kayan da zan saka kafin na fito daga wanka." Daga haka ya shige bedroom ɗinsa yana jin haushin shegen ƙorafin Karima. Ita ko da harara ta bi shi ta miƙe tana faɗin, "Koma dai menene naji da daina bari Kasim ya auri wannan yarinyar." Da aka tarfa masa baya tana maganganunta ita kaɗai. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Muradin zuciya. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Mu karanta littattafai na sashi-sashi 20 akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Ilimantarwa, wa'azantarwa, nishaɗi duka shi ma akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.